A yau za mu yi tsokaci ne akan yadda jama'a da dama ke ganin gwamnatoci da masu hannu da shuni sun yi sake game da yadda aka bar masana'antu da masakunmu da sauran manyan kamfanoni suka mutu murus, musamman a yankin arewacin Najeriya. Kwanakin baya dai ministan masana'antu da kasuwanci da zuba jari, Dr. Doris Uzoka Anite, ya bulle yana cewa gwamnatin tarayya ta samar da jarin dala biliyan 3.5 ga masaku, inda ya ce gwamnati ta ƙudiri aniyar shawo kan ɗimbin ƙalubalen da ake fuskanta a fannin da aka samar da kuɗaɗe ga matasan Najeriya. Ministan ya ce an saka jarin ne da nufin samar da wani shirin farfado da masana'antar auduga da masaku da tufafi na Najeriya tare da haɗin gwiwar abokan hulɗar ci gaba da kuma 'yan kasuwa masu zaman kansu. Ko da yake gwamnatocin da suka shuɗe sun kashe sama da naira biliyan 500 akan masaku tsawon shekarun da suka gabata, amma waɗannan ayyukan ba su shawo kan koma bayan da aka samu a ɓangaren ba. Daga shekarun 1970 zuwa farkon shekara ta 1980, masana'antar masaku ta Najeriya tana da masana'antu sama da 180, kuma ta ɗauki sama da mutane miliyan 1 aiki. Mu dai a ra'ayinmu mun ce ba ƙaramar illa ba ce gare mu, bisa la'akari da cewa waɗannan wuraren suna sama wa al'ummar mu, musamman matasa da dama, ayyukan yi, wanda samun waɗannan guraben ayyukan yana matuƙar taimakawa wajen rage munanan ayyuka. Waɗannan masaku da masana'antu da kamfanoni, a lokacin da suke aiki ba a samun irin fitintunan da ake samu a yanzu, ba a samun yawan ɓata gari a tsakanin jama'a kamar yadda suke a yanzu, kuma ba a samun yawan zaune gari banza irin waɗanda muke da su a yanzu. A shekarun baya, lokacin da waɗannan wurare suke aiki, babu yawan al'ummar da muke da ita a yanzu. Idan kuwa haka ne, to ai yanzu ne ma aka fi buƙatar samar da su, bisa la'akari da irin ɗimbin matasan da muke da su, waɗanda wasu ma ko makaranta ba su samu zuwa ba. Ga duk masu bibiyar abubuwan da ke tafiya na yau da kullum, za su iya ganin irin illar da lamarin ya janyo wa al'umma a wannan zamani. Domin a lokacin da waɗannan wuraren suke aiki, abin zai baka sha'awa ka ga yadda jama'a ke tururuwa wajen zuwa da kuma dawowa aiki. Jama'a da dama suna cin abinci, sannan baya ga masu ɗaukar albashi, akwai kuma masu jigila da saye da sayarwa a waɗannan wurare. Kai, babu wanda zai iya tantance yawan jama'ar da ke gudanar da harkokinsu na samun taro sisi a irin waɗannan wurare. A koda yaushe idan aka yi magana game da mutuwar waɗannan wuraren, jama'a da dama suna ɗora alhakin lamarin akan gwamnatoci, tun daga na tarayya da jihohi har zuwa ƙananan hukumomi. Ana ganin cewa haƙƙin su ne kula da waɗannan wurare. Tabbas hukumomi ke sahun gaba wajen ɗaukar laifi, domin su ne suke da ƙarfin iko da ƙarfin tattalin arzikin da za su iya yin hoɓɓasa wajen dawo da martabar waɗannan wurare. Amma idan aka yi la'akari da dogon nazari, za a ga cewa ba gwamnati ce kaɗai ke da wannan alhakin ba, su ma masu hannu da shuni za su iya shigowa. Wannan ma yasa idan masu neman mukami suna neman a zaɓe su, sukan yi alkawarin cewa za su dawo da martabar waɗannan wurare muddin aka zaɓe su. Amma abin takaici, har yanzu babu wani zaɓaɓɓen da aka ga ya aiwatar da hakan, musamman a yankin arewa. Kullum idan ana magana akan irin waɗannan masaku da kamfanonin da suka ruguje, babu inda takaici zai kama mutum sai idan ya yi waiwaye zuwa Kaduna da Kano, inda a wancan lokacin duk waɗannan garuruwan akwai unguwanni musamman waɗanda irin waɗannan masakun ne suka ja musu suna. Wani abin dubawa shine za a iya cewa duk waɗannan abubuwan laifin gwamnatoci ne, amma ba su kaɗai ba, masu hannu da shuni ma suna da babban laifi. Domin aiko a masaku da kamfanonin da muka yi magana waɗanda suka durƙushe, yawancinsu na 'yan kasuwa ne, ba gwamnatoci kaɗai ke da su ba. To me zai hana su ma su sake zuba jari domin farfaɗo da su? Ya zuwa yanzu dai an ce Najeriya tana da kusan mutane miliyan 200, don haka wajibi ne masu hannu da shuni su shigo ciki domin ceto matasanmu daga halin da suka cikin rashin aikin yi. Tabbas rashin tsaron da muke fama da shi yanzu a Najeriya, musamman a yankin arewa, yana tsoratar da masu zuba jari daga ƙasashen waje su zo domin kafa masana'antu, har ma da namu masu kuɗin na cikin gida. Duk da yake wasu gwamnonin suna ƙoƙarin wayar da irin waɗannan 'yan ƙasashen wajen cewa abin bai kai yadda suke gani a kafafen yaɗa labarai ba, kuma wasu suna zuwa suna dubawa. To amma duk da haka ina ganin dole sai mu 'yan ƙasa mun yi hoɓɓasa, gwamnatocinmu da masu hannu da shuni kuma sun kafa irin waɗannan masana'antu, sannan su 'yan ƙasashen wajen za su ga alamar lalle da gaske ne kafin har ma su saki jiki su zo su kafa. Akwai matuƙar muhimmanci a farfaɗo da irin waɗannan masana'antu, duba da cewa mutuwar su ce ummul haba'isin kusan duk fitintunu da rigingimun da ke addabar mu a yankin arewacin Najeriya da ma Najeriya baki ɗaya. Shi matashi idan ya waye gari ya ga akwai inda zai je ya samu taro sisi, musamman waɗanda ba su zuwa makaranta, to babu yadda za a yi a yi amfani da shi wajen aikata mummunan laifi. Amma idan aka waye gari matashi bai san inda zai je ba, to zai iya shiga kowane irin hali don samun abin da zai biya buƙata, ko da kuwa ta mummunar hanya ce. Wannan ne yasa muke da tunanin cewa rugujewar waɗannan masana'antu da kamfanoni ya taimaka matuƙa wajen jefa ƙasar nan cikin mummunan halin da take cikin rashin tsaro, bisa la'akari da yawan matasan da ba su da inda za su je domin neman na kalaci. Don haka yana da matuƙar muhimmanci ga gwamnatoci da masu hannu da shuni su zo su sake duba batun farfaɗo da waɗannan wurare don amfanin al'ummarsu, su ma su samu riba, sannan jama'a su samu aikin da zai taimaka musu wajen magance matsalolinsu na yau da kullum. An dai ce ice tun yana ɗanye ake iya lankwasa shi, idan aka bari ya bushe kuwa, ni dai na yi nan.